Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yarda, a wurin 'yan Shi'a ma ya fi Usaini, ya fi shi daraja, ya fi shi komai har a wurin 'yan Shi'a ɗin. To shi ma Aliyun, Allah ya ƙara masa yarda, shi ma kashe shi aka yi, kisan gila shi ma aka yi mashi. Ya fito da asuba za a yi masallaci, waɗansu 'yan ta'adda suka tare shi suka sassarai. Wannan sarar da suka yi mai ita ta zama sanadiyar mutuwarsa. Kaga shi ma kisan gila aka yi mashi, kuma ya fi Usaini a wurinsu. To tambayar ma'anan, me yasa shi ma Sayyidina Aliyu idan ranar mutuwar shi ta zagayo ba a taruwa a yi kuka, a keta kaya, a sa baƙaƙen kaya, a zubar da jini, a taka wuta? Me ya sanya ba a yi idan ranar Aliyu ta zagayo sai Usaini? Kaga in ka tsaya ka fahimci wannan bayanin, za ka fahimci cewa Usainin da ake yi akwai wata manufa. Akwai wata manufa. Menene manufar? Ita ce waccan manufa da muka yi bayani ta a samu wata kafa wadda za a zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna faɗa da babban murya, duk wanda kaga yana zagin sahabban manzan Allah, duk wanda kaga yana zagin sahabban manzan Allah, kowaye, ba su yake nufi ya zaga ba, manzan Allah yake so ya zaga, sai yake biyuwa ta hannun sahabbai. To wannan ita ce manufar a zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ba yiwa ka fito ka zagi manzan Allah kai tsaye, to bari ka biyo ta sahabban shi, abokan shi, abokan zaman shi, wanda ya ba 'ya'ya suka aura, suka ba shi 'ya'ya ya aura. Bari kai condemning ɗinsu, ka zage su, ka tsine musu albarka. Idan mutum ka zo ka ce mashi ka samu wani mutum ka tsine ma iyayen shi, ka tsine ma abokan shi, ka tsine ma surukan shi, ka tsine ma abokan shi, da Allah wannan mutumin kana nufin mutumin kirki ne shi? To abin da suka yi wa manzan Allah kenan, suna zagin sahabban shi, su ne kuma abokan shi, su ne surukan shi, kai hatta 'ya'yan manzan Allah ba su bari ba. To me suke nufi da manzan Allah? Kaga shi ake so a zaga, shi ake so a ciwo mutunci, amma tunda abin ba zai yiwu haka kai tsaye ba, to bari a biyo ta waɗannan bayan Allah a ci mutuncinsu. Amma manzan wannan ita ce manufar. Da haka wannan abu da mutane suke, musamman 'yan Shi'a, irin wannan ranar, ba musulunci ba ne ba, kuma ba daidai ba ne ba. Ba inda Allah ya ce a haka, manzan Allah bai ce a haka ba. Shi kansa Usainin da suke cewa suna yi saboda shi, ba inda ya ce a yi masa haka dan an kashe shi. Muna wannan bayanin ne don ya zama faɗakarwa ga 'yan uwa musulmai, don kar wani ya rudu da wacce mummunar aƙida har ya dinga tunanin cewa abin da suke yi daidai ne. To yana da kyau a irin wannan bayanin don kowa ya san abin da yake daidai, ya san abin da ba daidai ba. Ya ku yan uwa musulmai, suna cewa muna yin azumi ne don muna jin daɗin an kashe Usaini. Wannan ƙarya ne. Mu ahli sunna, ba Usaini ba, wanda ma bai kai Usaini ba, ba ma murna don an kashe shi. To balle Usaini jikan manzan Allah, sai mai murna akan me za mu murna? So kaga wannan ba muna yin azumi bane ba dan an kashe Sayyidina Usaini. Azumin da muke yi a yau bai da alaka da wancan abin da ya faru na kashe Sayyidina Usaini. Me ya sanya muke yin azumi? Ai mun karanta hadisan a baya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya ce mai azumi a irin wannan ranar. Manzan Allah ne ya ce mai azumi, ya yi nufin yin azumi ranar 9 ga wata sai bai kai ba. Mu kuma sai muke yi saboda muna girmama maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muna koyi da abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya dora mu akan shi. Don haka ba ma yin azumi na Ashura don murnar an kashe Sayyidina Usaini, ba ma yi haka. Ba ma yin azumin Ashura don bakin ciki da kashe Sayyidina Usaini ko ɗaya. Mu a wurinmu musulmai, ranar Ashura kamar kowace rana ce, za ka iya farin ciki, za ka iya bakin ciki. Wanda aka yi mai rasuwa a yau, kaga zai bakin ciki. Wani yau ko kuɗi ya samu zai iya murna shi kuma a ranar. To mu haka ranar take a wurinmu, amma a ce mun keɓe ta don murna ko don bakin ciki, ba ma cikin wannan tafiyar. To wannan shine dalilin mu na yin azumi. Muna kuma roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya karɓi wannan ibada tamu.
Ya sanya a cikin mizaninmu a gobe kiyama. Su kuma masu waccan hidima da waccan sharholiya, muna roƙon Allah ta'ala, in ma shiryuwa ne, Allah ya shiryar da su. In ba ma shiryuwa ba ne ba, bayan Allah ne, kai ka san yadda za ka yi da su. A ƙarshe, kamar yadda muka saba, mukan yi amfani da irin wannan lokaci mai addu'o'i, saboda lokaci ne wanda Allah yake karɓa addu'a. Addu'a mu ta farko kullum shi ne addu'a ta neman zaman lafiya. Ƙasan nan duk mun san halin da take ciki. Ina ji kusan sama da shekara 8 kullum muna irin wannan addu'ar na Allah ya kawo mana zaman lafiya. To tun daga wancan lokacin har kawowa yau ɗin nan, abin da yana nan jiya kamar yau. Muna da yaƙinin cewa da ba ma yin waɗannan addu'o'i, da ƙila abin ya wuce haka. Muna da yaƙinin cewa addu'o'in da muke yi, wata rana insha Allah ta'ala Allah zai karɓa mana ya share mana hawayenmu. Wannan ya sanya ba za mu gajiya ba, kuma ba za mu daina ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya maido mana da zaman lafiya. Garuruwanmu na musulmai a jihar Katsina, a jihar Zamfara, a jihar Sokoto, a jihar Kaduna, a jihar Niger da sauran garuruwa na musulmai ko ina suke a cikin duniya, Allah muna roƙonka, Allah ka maido mana da zaman lafiya a cikinsu. Garuruwan musulmai wanda waɗannan mutane suke addaba a kwana-kwanan nan, kun ga akwai garin Wagini, sun je sun yi ɓanna, sun tafi da mutane, ina ji kusan har yanzu ba a sako su ba. Haka garin Gyaza, sun je sun tafi da mutane. Sannan baya-baya ɗin nan kun ga Kankiya, wanda har sun kashe mutum ɗaya. Kuma ina ji bayan ma wannan sun sake dawowa, sai dai ba su yi ɓanna dawowa da suka yi ta biyu ba. Hanyar Jibiya ita dama kullum yau da lafiya gobe ba lafiya ne, yanzu da lafiya ne an jima ba lafiya, haka hanyar take. Duk wanda yake bin hanyar ya sani. Hanyar Batsari haka take. Batsarin ma yanzu haka da yawansu ba sa iya zuwa gona, saboda mutum ya je gona sai a kama shi a tafi da shi, ko a kashe, ko kuma a je ana bugo waya ana cewa a kawo kuɗi. Ɗan Dime da san matsala kenan. Sabuwa in ka je su ma dai haka matsalar take. Kun ga wani bidiyo na waɗansu yara 'yan mata suna kuka a jihar Zamfara. Yanzu suna da wajen wata 1 da wajen kwana 10 sha wani abu a hannun waɗannan miyagun mutane. Sun ce a kai kuɗi, har yanzu kuɗi ba a kai ba. A wannan bidiyon abin da yaran suke cewa, waɗannan ɓarayi sun ce sun ba da sati 2, ko a kawo kuɗi ko kuma za su aurar da su ga ɓarayin daji. Ka ji kamar bauta wadda muke karantawa an yi shekara 1000 baya. A irin wannan zamanin ka kama mutum ba da yadda shi ba, ba da yadda iyayen shi ba, don zalunci kawai ka tsare shi ka ce sai an kawo kuɗi, ba a kawo kuɗi ba ka ce kuma za ka aurar da shi. Kai awa? Kai ba baban shi ba, kai ba waliyinta ba, ko za ka aurar da ita? Wani irin zalunci ne wannan? To ire-iren waɗannan abubuwa da suke faruwa a kansu ne muke addu'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Waɗannan labarai da muke ji, Allah ka yaye mana su. Allah ka yaye mana jin irin waɗannan labarai. Waɗannan miyagun mutane 'yan ta'adda wanda suka hana al'umman nan zaman lafiya, Allah ka yi mana maganinsu. Sun cutar da al'umman nan, sun cutar da mu matuƙa. Allah bayinka ne, Allah ka yake da iko da su, Allah ka yi mana maganinsu. Allah duk manufarsu wadda suka saka a gaba, Allah kar ka ba su. Allah kar ka yi musu rahama duniya da lahira. Allah ka watsa aniyarsu. Duk wani mutum wanda ake tsare da shi, Allah ka sanya mashi mafita ya kuɓuta. Duk waɗansu mutane wanda aka riƙe ana sai an kai kuɗi, Allah ka sanya musu mafita ka kuɓutar da su. Waɗannan yara 'yan mata muna saka su a cikin addu'a ta musamman. Allah ta'ala ka kuɓutar da su, kai musu hanyar fita daga hannun waɗannan miyagu. Haka sauran waɗanda suke a hannunsu. Garuruwan mu gabaki ɗaya ka amintar da su, ka tsare su ya Allah. Inda waɗannan fitintunu ba su je ba, Allah, muna roƙonka ka amintar da mu, ka ƙara tsare mu da tsarewarka. Addu'a ta biyu, halin yanayi wanda muke ciki, musamman abin da ya shafi tattalin arziki na ƙasa da kuma tattalin arziki na bayin Allah. Duk wanda ke Najeriya, kowaye shi, tun daga shugaban ƙasa har zuwa talaka, wallahi ba wanda bai san halin da ake ciki ba. Har Tinubu, wallahi wannan halin da ake ciki ya sani. Kuma hali ne wanda yake ka iya cewa hali ne na ƙaƙanikayi. Dole dai mutum ya ci abinci, dole mutum yana da buƙatar dukiya wadda zai tafiyar da rayuwarsa ta yau. Sai aka wayi gari abin da kake samu a matsayinka na mutum bai iya biya ma buƙatunka 1 bisa 10. To ya ake so ka rayu? To wannan shi ne halin da ake ciki. Muna ƙarfafa a ci gaba da addu'a, 'yan uwa musulmai, Allah ya fidda mu daga wannan hali da ake ciki. Amma shugabanni kuma su sani, wallahi sai Allah ya tambaye su gobe kiyama. Tun daga ranar da ka sa hannu ka amshi Najeriya har ranar da za ka sabka, wallahi sai ka yi accounting ɗinta ranar kiyama gaban Allah ta'ala. Me kuka yi don sauƙaƙa mu bayin Allah? Allah zai tambaye ku. Gwamna wanda ya amshi mulki, ranar da ya saka hannu ya amshi jiha, ya sani har zuwa ranar da zai sabka, duk rana ta Allah sai ka ma Allah bayaninta. Me kai na kawo ma al'umma ka sauƙi bayan tana cikin tsanani, tana cikin fitina, tana cikin wahala? Me kai? Za ku yi ma Allah bayani. Mu iyakar mu mu faɗa, in kun ji falillahi alhamdu, haka muke fata. In ba ku ji ba, talaka dai dole zai rayu, ko da daɗi ko ba daɗi, kuma dole kowa zai mutu, kuma ko dole sai kowa ya tsaya ma Allah bayanin abin da kenan. In kun gyara, kun sauƙaƙa, kun tausaya, dan kanku. In kun yi shiru, kun ƙyale mutane cikin hali da tsanani, shi ma dan kanku. Allah ya saka mana mafita. Addu'a ta ƙarshe, addu'a ta neman shayar da ruwan sama daga Allah. Ku lura da kyau, 'yan uwa musulmai, damunan nan ta bana akwai alamun abubuwa na ban tsoro tare da ita. Za a yi ruwa yau, kila ba za a ƙare ba sai bayan shekara, wai bayan kwana 4 ko 5. Lokacin ruwan ya gama amfani ga ita shukar da ke ƙasa, tana buƙatar wani. Muna jin labarai ba garuruwa da dama, satin da ya wuce ɗin nan a Gombe sai da aka yi sallar roƙon ruwa saboda ba ruwan. Maiduguri, garuruwa da dama, duk haka yanayin yake. Don haka mu dage mu ta addu'a, 'yan uwa musulmai. Idan ya zamanto cewa waɗansu wurare ɓarayi sun hana a yi noma, ɗazunan na faɗa wajen Batsari akwai inda ba a iya zuwa gona, akwai wurare da yawa inda ɓarayi sun hana a je a yi noma. Kaga tun nan an samu matsala ta fuskar abin da za a samu na noma. To idan kuma aka zo damuna ba ta yi kyau ba, to ina tausan wannan al'umma halin da za a shiga. Amma mu ci gaba da addu'a, Allah ta'ala ya shayar da mu ruwa masu yawa masu albarka daidai ƙarfin gonakinmu da gidajenmu. Mu ta yin wannan addu'ar, 'yan uwa musulmai, duk lokacin da muka samu kafa ta yin addu'a. Muna roƙon Allah ta'ala ya shayar da mu ruwa masu albarka masu yawa daidai ƙarfin gidajenmu da gonakanmu. Allah mai iko ne akan haka. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salati.